Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewar ya fitar da 'yan Najeriya sama da miliyan 10 daga ƙangin talauci. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai a wata makaranta a Kaduna tare da kashe wani ɗalibi guda. Mayakan Boko Haram na ɗaukar mutane aiki tare da biyan su kuɗi ₦5,000 zuwa ₦10,000. Ƙasar Saudiya ta sanar da cewar ba za ta bar mutanen wasu ƙasar su gudanar da ibadar aikin hajjin bana ba saboda fargabar yaduwar cutar corona. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 1 ga watan Zulƙida shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. A Najeriya yau 12 ga watan Yuni ake bikin ranar demokradiyya a ƙasar. Wasu a wasu jihohin daban-daban sun gudanar da zanga-zanga tare da nuna ƙin goyon bayan salon gwamnatin da ake gudanarwa a ƙasar. Wasu daga cikin jihohin da aka yi zanga-zangar a yau har da jihar Lagos, Rivers, Ogun da babban birnin tarayya Abuja. A hannu guda kuma wasu a babban birnin tarayya Abuja sun fito tare da nuna goyon bayan gwamnatin shugaba Buhari. A babban birnin tarayya Abuja da Lagos, ana zargin 'yan sanda sun tarwatsa masu zanga-zangar ta hanyar harba hayaki mai sa hawaye. A nasa ɓangaren, shugaba Muhammadu Buhari ya yi jawabi a yau, wanda ya tabbatar da cewar gwamnatinsa ta fitar da mutane sama da miliyan 10 daga ƙangin talauci. Sannan ya ce wannan ne ƙudurin wato da suka ɗauki aniyar yi tun a farko na fitar da 'yan ƙasar miliyan 100 daga talauci. Sannan sun taɓuka duk da taɓarɓare wato ɓarkewar annobar corona. Daga cikin mutanen da suka fita daga ƙangin talauci akwai manoma, mata, sai masu sana'ar hannu da 'yan kasuwa manya da ƙanana. A cewar shugaba Muhammadu Buhari, a zamanin mulkin shugaba Buhari aka sauya ranar demokradiyya a Najeriya daga ranar 29 ga watan Mayu zuwa 12 ga watan Yuni. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da sace ɗalibai da malamai a makarantar Nuhu Bamalli da ke Zaria. Kwamishinan tsaro a jihar Samuel Aruwan ne ya tabbatar da haka, wanda ya ce a ranar Alhamis da daddare aka sace mutane a makarantar. A yayin da aka kai harin, ana zargin an harbe wani ɗalibi guda ɗaya wanda ya rasa ransa, yayin da wani guda ya samu rauni. Ana zargin an sace mutane takwas a makarantar, amma kwamishinan bai bayyana adadin mutanen da aka sace ba. Kwamishinan ya ce jami'an tsaro sun yi gaggawar zuwa makarantar domin daƙile harin. Tuni hukumomi a makarantar suka bayar da sanarwar rufe makarantar sanadin harin da aka kai, wanda ya yi sanadiyar rasa ran ɗalibi guda tare da sace wasu. Satar ɗalibai da wato wani salo ne da ke ɗaukar hankali wanda 'yan bindiga ke yi tare da neman maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya na fuskantar matsalar satar ɗalibai a makarantu. Babban hafsan sojin ƙasar Najeriya Manjo Janar Faruk Yahaya ya sanar da wato sauye-sauye ga rundunar kamar yadda ya sha alwashi a kwanakin baya. A wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar Muhammad Yarima ya fitar, ya ce babban hafsan sojin ya yi wa manyan jami'an rundunar sauye-sauyen wurin aiki domin cika burinsa. A cewar sanarwar, an yi hakan ne a bisa halin da ƙasar ke ciki na matsalar tsaro, wanda ya ce nauyi ne da aka ɗora masa kuma yake son sauke shi. Daga cikin waɗanda aka sauya wurin aikin har da Manjo Janar FO Omoigui da yake rundunar haɗin kai, kuma aka yi maye gurbinsa da Manjo Janar CG Musa. Tun bayan naɗa Manjo Faruk Yahaya a matsayin babban hafsan sojin ƙasar Najeriya, ya sha alwashin kawo sauye-sauye a ayyukan rundunar, musamman ganin halin da ƙasar ke ciki na matsalar tsaro. Kafin kasancewarsa babban hafsan soji, Ya riƙe ɓangaren rundunar na Operation Haɗin Kai, rundunar da ke yaƙi da miyagun laifuka da ta'addanci a Najeriya. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bayyana mana labarin abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kiran mu ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a babban birnin tarayya Abuja sun tarwatsa masu zanga-zanga mabiya mazhabar Shi'a. An tarwatsa mabiya mazhabar Shi'a waɗanda suka fito zanga-zanga ne a Afogudu da ke Abuja. Mai magana da yawun 'yan sandan Abuja, ASP Maryam Yusuf, ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a yau. Ta ce mabiyan Shi'a sun fito zanga-zangar ne a yau Asabar da nufin tayar da hankalin al'umma. Sannan babu wanda aka kama daga cikin mutanen da suka gudanar da zanga-zangar. ASP Maryam Yusuf ta ce rundunar ba za ta zuba ido ana karya doka da oda ba. Sannan za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun wanzar da zaman lafiya a babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma rundunar ta buƙaci mazauna Abuja da su kwantar da hankalinsu tare da sanin cewar rundunar a shirye take wajen tsare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce akwai buƙatar gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da talauci a ƙasar, ganin yadda mayaƙan Boko Haram ke ɗaukar mutane tare da biyan su kuɗi naira 5,000. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabin ranar demokuraɗiyya a Borno. Ya ce daga bayanan sirrin da suka samu akwai wasu da suke marawa Boko Haram baya wajen kai musu makamai da wasu kayan bukatunsu. Kuma mayaƙan Boko Haram na biyan su kuɗi daga naira 5,000 zuwa naira 10,000. Sannan akwai wasu da suke kaiwa mayaƙan makamai sannan su biya su. Gwamna Zulum ya ce gwamnatinsa na yin duk mai yiwuwa wajen samar da ayyukan ci gaba a jihar. Amma har yanzu akwai tsoro da ke cikin zukatan al'ummar jihar saboda fargabar hare-haren Boko Haram. Sama da shekaru 10 ake fuskantar rikicin harin Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya. Dubban mutane aka kashe yayin da wasu suka rabu da muhallinsu sanadin rikicin.
Hukumomi a ƙasar Saudiya sun bayar da sanarwar cewar mutane 60,000 da aka yarda su yi aikin hajjin bana mazauna ƙasar kaɗai aka yarda su yi aikin hajjin. A baya, an sa ran za a bayar da dama ga ƙasashen da suke wajen Saudiya domin zuwa yin aikin hajjin bana. Sai dai ƙasar ta sauya matsaya sanadin ɓullar cutar corona. Daga cikin mutanen da za su yi aikin hajjin, mazauna ƙasar Saudiya kaɗai aka yarda. Sai waɗanda suke 'yan wasu ƙasashen amma waɗanda suke a ƙasar Saudiya. Haka kuma sai waɗanda aka yi wa allurar rigakafin cutar corona kaɗai aka yarda su yi aikin hajjin, ko kuma waɗanda aka yi wa allurar farko sannan suka haura shekaru wato kwanaki 14. Ma'aikatar aikin hajji da umara dai na ɗaukar matakai daban-daban don hana yaɗuwar cutar corona. Cikin ƙasashen da cutar corona ta yi tasiri har da ƙasar Saudiya, lamarin da ya kawo cikas ga ibadun da aka saba gudanarwa shekara-shekara. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkan abokan aiki, Yahaya Balafayya, Ahmad Murtala Ibrahim, Masuda Abdullahi, Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.